Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya mazauna Indiya da su yi ƙoƙari wajen ɗaga darajar Najeriya a idon duniya, musamman ta fannin haɗa kai da samar da ci gaba. Shugaban, wanda yanzu haka yana ƙasar Indiya wajen halartar taron G20, ya ce yadda 'yan Najeriya ke da shiyyoyi da dama, ya kamata a nuna ci gaban da take samu, musamman a fannin tattalin arziki da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha. Tinubu ya ce ya yi takarar ofishi mafi girma a ƙasar saboda shugabanci da hidimar al'umma yana samun nakasu ga makomar ƙasar. Ya ce Najeriya ba ƙasa ce matalauciya ba, domin tana da albarkatu da dama wanda ƙasar za ta tsayu sosai da samun ci gaba mai ma'ana.
We are not poor in knowledge. We are not poor in human resources. We are not poor in capital resources. We are only poor in management and leadership. And that is why I ran for president, to help all of us mold the soul of our country in the right direction.
Shi ma da yake magana a wajen taron, ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya ce dole a tabbatar da tsare-tsaren ƙasashen ƙetare sun kyautata rayuwar 'yan Najeriya da ke zaune a wasu ƙasashen.
One of the D's is diaspora, and it is focusing on, first and foremost, improving the quality of service that embassies are delivering for Nigerians living outside Nigeria. So our target is, under this administration, the issue of passport renewal is going to be a thing of the past.